Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata. Kashi na 20 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Haka na gama tunanina na sauke ajiyar zuciya. Hajja tuni ta yi nisa cikin baccinta. Bebin ba shi da rigima, da zarar an mishi wanka to shikenan bacci zai ta yi. Hasken da na gani a wayata ya sa ni ɗauko ta. Sakon Ahmad ne inda yake zolaya ta wai in zo in taya shi kwana. Shi kaɗai ne ni yake jira. Dan murmushi ne na rufe wayar, na ja bargon na rufe rabin jikina. Da safe cikin nishaɗi na tashi saboda yau zan ga 'yan uwana a ɗaki. Isowar la'asar suka yi, motoci biyu suka zo, masu aikin girki aka ɗauka. Bayan haka Anti Kubura da Kausar na tsaye kan kula da komai. An karrama su da abinci nau'i kala-kala. Sai dare muka keɓe da 'yan uwana, suka bani abin da suka kawo min. Na amsa ina ta jin daɗi. Har da yajin jego innan mu ta dako min mai daɗi. Suka ce Yusuf na mun barka, ya ce yana nan zuwa ganin yaron. Mun raba dare muna hira. Da safe yaro ya amshi sunansa Muhammad Kabir, sunan yayan mahaifinsa. Ahmad ya shirya walima inda jama'a da dama suka halarta, musamman abokan shi da abokan aikin shi. Aka ci aka sha aka tashi. Zuwa 10 na safe kamar ba a yi komai ba. Sai masu aiki da ke ta ƙoƙarin gyara wajen da aka ɓata. Na fito cikin kwalliyar atamfa na sa wacce ta ji ƙayataccen ɗinkin da ya karɓe ni, wuyana da kunnuwana da hannuna sai sheƙi nake yi. Ɗakin mai gidan na nufa, hankali na tura ƙofar cikin siririyar sallama. Ya amsa yana zaune a bakin gadon shi. Da dogon wandon shi a jikin shi na ainihin shaddar da ya sa da safe. Rigar na rataye sai singileti fara a jikin shi. Kallo ya bi ni da shi kafin ya miƙe ya riƙo ni muka koma kan gado. Ya zagayo da hannayen shi kan ciki na, ɗora kan shi kan kafaɗata, magana yake faɗa min. A yau na ƙara gode wa Allah bisa baiwar da ya min ya bani ke. Na so in yi wa kaina, amma Allah da ya so ni da rama sai ya bani iyaye na gari suka tsaya mun, ban rasa ki ba. Ya yi miki baiwa da sirrika waɗanda duk namijin da aka baiwa ke sai dai ya nemi lahira, don duniya kam ta samu. Kamun kanki na daga abin da ya ƙara jefa ni cikin mayan sanki. A yau an wayi gari kin haifa mini yaro. Na gode sosai. Ban san irin yadda zan nuna miki farin ciki na ba. A hankali na ce, ni abin da za ka yi min ka ci gaba da sona, dan na san halinku maza ba ku da tabbas. Masu ɗauka da ajewa ne. Yau ke ce, gobe ku ƙyalla ido ku samo wata, shikenan kuma ta da ta zama bola. Idan aka wayi gari ka juya min baya, ban san irin halin da zan tsinci kaina ba. Da gama faɗin haka sai na juyo na kankame shi, dan idanuwa na ne na ji suna fidda ruwa. Shi kuma dama mai kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, ai sai kawai tsinci kanshi da rarrashi na. A ganin daga rarrashi za a zarme nan idan mai jego ya raina fata. Da ƙyar na samu na lallaba shi. Na koma gefe ina kallon shi, shi ma kallo na yake yi. Ya ce, baki san wani abu da ya faru a gabana ba. Na ziyarci wani aboki na da ta Ma'azu a Kano. Ina tare da shi a ofis ɗin shi yana duba marasa lafiya. Wasu mata da miji suka shigo da yaron su jariri. Zol ɗin da suka karɓo na gwajin jini suka kawo, ya duba, ya rubuta musu magunguna, har da waɗanda za su ba jariransu. Mijin ne ya nemi sanin me lalurar matar shi, likita ya ce juna biyu ne da ita na kimanin watanni 3. Ai sai matar ta fasa kuka, likita na ta magana amma yin shirinta ya gagara. Da ƙyar ta ce yaron ta ma watan shi 3, ita yanzu ta bani idan maganar cikin nan ta fito a ƙauyensu. Daga ƙarshe dai mijin wanda ya zugun kamar ruwa ya ci shi ne ya ce, shi wallahi ranar suna ne ta kwalliya. Kin san mutumin ƙauye ba wai kwalliya ta dame su ba ne, sai dai a yi ta zama haka. To wannan kwalliya ita ta ɗauke shi suka aikata abin da suka yi, har rabo ya shiga. Mutane sun zo ne daga wani ƙauyen jihar Kano. Yadda kaina ne na ce Allah ya kyauta, ni kam nan da wasu shekaru ma ba na fatan shi. Zaune ya tashi ya ce, me kika ce? Ai kam cikin sauri na nufi ƙofa don na lura so yake kuma ta da wani boran. Na koma ɗakina na samu ana nema na, bebi ya tashi. Haka na wuni cikin jama'a 'yan suna. Wasu da yawa ma a ranar na soma ganin su. Na samu alheri mai yawa daga kuɗi zuwa kaya.
Da dai sauran abubuwa, abun ba a magana. Mutanen gidanmu washe garin suna suka koma, amma yayarmu da Ummu sun ƙara min kwana 2. Su kwana 4 suka yi, na sallame su da 19 ta arziki. Kausar ce ta dawo, wanda ni na nemi ta dawo, muka haɗa uban kayan da na samu. Ta bani shawarar rage kayan don sun yi yawa, kuma tana so ta faɗa mun ko za mu haɗa hannu mu jarraba saro kaya. Sai mu buɗe shago mu nemi wanda zai zauna mana. Na ce to zan shawarci Ahmad. Amma sai an kwana 2. Ta ce hakan ma yana da kyau. Dan gaggawa aikin sheɗan ne. Farhan na kira na bashi kuɗaɗen da na samu ya kai mun banki. Na ci gaba da wanka da kula da Jiniyo kamar yadda ilahirin familin baban shi suke kiran shi. Kafin 40 mun yi bulbul gwanin ban sha'awa. Sannan Hajja ta fara maganar ita fa in faɗawa mai gidan tana son komawa gida. Na ce kai Hajja, ni na sha zaman mu za mu yi, ki ta taya ni zama. Kallo na ta yi sosai, i lalle ke naki rashin hankalin babba ne, zaman auren zan taya ki? Ai da ni da ke sai a rasa wa ya fi rashin hankalin ma. Na mararece Allah har gaban ranar da zaki tafi nake. Ta ce Allah ko? To da ma kin daina, don ina ganin na yi abin da ya kawo ni. Zaman me zan yi in takura wa yaro kuma? Zan zancen sai na shiru, illa dai na faɗa mishi. Sati ta ƙara bayan na har muka je gidan su Momi muka yi musu wuni. Ranar da za ta wuce ba ni ba ma Ahmad ma sai da ya ji ba daɗi. Alheri mai yawa ya mata ya sa direba ya mayar da ita gida. Mun yi kewarta sosai ni da Baba Kulu. Sai da na sallar la'asar na shiga kicin, Ma'una gefe na tana taimaka min. Kafin in haihu mai gidan kawai nake yi wa. Ma'u da Baba su suke yin na gida duka. Yau sai na haɗa ne duka ga baki ɗaya. Na kuma dage ne nau'i nau'i masu gamsarwa. Baba ce ta ƙaraso kicin ɗin tana cewa hala mai jego yau ta shigo kicin. Ina daga zaune nake ta jin gidan ya kauraye da ƙamshi. Dan murmushi ne ta samu wuri ta zauna muna hira ina aiki na. Sai da na kammala na bar Ma'u tana gyara wurin. Ɗaki na koma na sheƙa kwalliya cikin wani yadi mai tukalo. Riga da wando, rigar ƙarama ce daidai jikina. Ina son mu'amala da ƙananan ɗinki matsatsu don na lura ba kaɗan ba suke ɗaukan hankalin mai gidan. Na fito cikin daddaɗan ƙamshi da ko'ina na gidan ma ƙamshi yake yi. Inda nake jin maganar Ma'u, Jiniyo ta kawo min dan tun yamma yake bayan Baba ta goya shi. Na karɓe shi muka nufi falon da ya raba wurina da na Ahmad, na kwantar da shi. Dan bacci yake. Rumar na ɗauka na kunna TV ina kallo sama-sama ina tunanin abin da ya hana Ahmad dawowa. Har lokacin dan ya sallami Hajiya Nijar ya wuce, kuma ya ce min insha Allah zuwa magariba zai shigo. Ban gama tunani ba na ji sallamar shi. Cikin nutsatsiyan muryar shi na miƙe ina amsawa, yana saba da Jiniyo muka nufi wurin shi. Sai da ya wanka na gabatar mishi da abinci. Ya ce ba zan hau tebur ɗin nan ba, kawo min nan kawai. Shimfiɗa mishi leda cin abinci ne kafin na jera mishi. Na zuba mishi, ni ma na zuba, muna ci yana kallo na. Maganar da na ji ya yi ta sa ni ɗago idona ina duban shi. Wata yarinya tana son ko da yaushe ta kasance da mijinta. Shine ta yawa tsohuwa wayo ta kore ta ko? Baki buɗe na ci gaba da kallon shi. Abinda zaka ce min kenan, shi kenan ni da kai za a ga wanda ya damu da ya zauna da iyalan shi. Murmushi ya miƙe da Jiniyo a kafaɗar shi dan ya kammala. Ni ma na kwashe komai na bi bayan shi. Yaron yake kallo dan ya buɗe idanuwa, na karɓe shi ina ba shi mama. Sai da ya ƙoshi ya karɓe shi ya kwantar bisa gadon shi. Ya dawo kusa da ni. Magana yake raɗa min wadda ta sa ni rintsa idanuwa na. Domin yanda na ji abin da yake faɗa. Amfani ne da dama ta na roƙe shi na ce don Allah ina so ka bar ni in ci gaba da karatu. Bai kula ni ba, ya dai shiru. Shuɗewar lokaci sai kuma ya tashi ya shiga banɗaki. Sai da ya fito ya zauna tukunna ya kalle ni. Me na ji ɗazu kina cewa? Faduwar gaba na ji ta same ni, da ƙyar na maimaita mishi abin da na ce. Ajiyar zuciya yayi. Ba zan iya ba Sayina, ban taɓa kishin wani abu a rayuwata ba yanda nake kishin ki. Ke wata aba ce mai daraja a wurina, ba zan taɓa nutsuwa ba. Duk da ba wai ban yarda da ke ba ne. Na so Amina amma ban taɓa jin irin kishin da nake miki a kanta ba. In kina son jari zan baki, amma makarantar nan a haƙura da ita.
Jin haka sai na yi amfani da damar na faɗa mishi yadda muka yi da Kausar. Ya ce ba matsala, amma ni kan ba inda zaki wani yawon kasuwanci. Idan za ta riƙa zuwa muku ko za ku nemi mai zuwa muku ya saro kaya, to shikenan yayi. Ne mushi godiya. Da asuba da ni sallah koma ne na kwanta saboda yanda nake jin gajiya. Sai da na farka na lalubi Jiniyo na ga wayan. Na san baban shi ne ya ɗauke shi. Ɗaki na na koma ne wanka na fito cikin las baki da aka yi wa ado da fulawa. Ruwan goro aka ratsa da fararen duwatsu. Ahmad na samu zaune yana duba wasu takardu. Gaban shi na zauna na gaishe shi, ya amsa mini. Yana duban ido na ya ce ya gajiya? Na sunkuyar da kaina. Ina Jiniyo? Na ce na kai shi wurin baba. Tuni ta mishi wanka ta goya shi. Dafe goshi ne shikenan, watan sai ta san abin da ya faru. Ni yanda ma zan haɗa ido da ita nake tunani. Kada kafaɗin shi ya ce to sai me idan ta san abin da aka yi? Ai ko ita shaida ce kan haƙurin da na yi. Ni kin ga dan Allah ki bar wannan zancen, ai na yi haƙuri. Kalli fa yanda suke tsofaffin nan, ko ganin ki mu ɗan hira ba na yi, sai dai in ɗan saci jiki. In je in ɗan yi ƙorafi na in tafi. Na ce to ai shikenan dai yanzu ya wuce. Ofis dama yau ba za ka je ba ne na ganka a nan? Ba ni da marasa lafiya ne, sai an jima. Ina zaton ma yau ba zan fita ko ina ba, ina gida. Da yamman da ya samu ya fita, sai bayan fitar shi na kira Kausar na faɗa mata yadda muka yi da Ahmad. Ta ce maganar ba ta waya ba ce. Kamata ya yi mu samu lokaci mu haɗu. Ko da yake ai za ki zo mun ma yawon 40. Na ce ki yi haƙuri, kin san ogan wai amarci muke ci, ko zan fita sai mun gama. Shewa ta yi yana da kyau hakan ai. Na ce amma daga gidanki ne, na san ba zai hana ni zuwa ba. Zan yi ƙoƙarin fitowa sai mu samu mu magana. Da na tambaye shi bai hana ba kamar yadda na yi zata. Shi ya ma sauke da zai wuce wurin aiki. Bayan mun tsaya ya saya wa Alamin kayan wasa da katun na madarar da yake sha. Mun same ta zaune, Alamin na wasa a cikin keken shi. Na ɗauke shi kamar yadda ta karɓi Junior tana faɗin irin girman da ta gaya mata. Na zauna ina tambayar Abdullahi, ta ce ya yi tafiya zuwa Kalaba. Mun taɓa hira har muka gangaro kan maganar da ta kawo ni. Ta ce akwai wani yaron gidansu tun yana ƙarami yake wa mamanta aiki. Aike almajiranci aka kawo shi daga wani ƙauye Kano. Ya zama ɗan gida a gidanmu. Baki gan shi ba ma yanzu. Ba ke ba za ki ce ba ɗan gidan ba ne. Yana da amana, ko sare-saren momina da yawan lokaci shi takan aika. To shi nake so mu sa. Ke kuma daga ɓangaren ki sai ki samu mutum ɗaya sai mu haɗa su. Shi Idris ya san hanya ya kuma san ta kan komai. Me kike gani ya kamata mu sa? Na ɗan yi tunani na ce ina ga mu sa kayan mata za su fi karɓuwa. Ta ce Allah ya shige mana gaba. Ta wuce kicin ta dubo girki ta dawo ta zauna. Ke ban fesa miki ba fa. Na ce ina jinki. Ta ce ashe wannan ƙanwar mijin taki ‘yan rainin wayo da kika ce kin rasa uban da kika kashe mata ta raina miki ƙura. Ashe budurwar Ahmad Zubaida ƙanwarta ce. Ta baki ne ce ke waye faɗa miki? Ta ce shi yanzu nake son baki labari. Na ce ina jinki. Dama sunanta Zubaida? Ɗaga kai ta yi. Babbar yarinya Anti Zahara sun je bikin wata cosmet ɗinta. Ita take bani labari a wurin dina sun zauna kusa da wasu ƙawaye biyu. Hirar da suka ji suna yi sa su sauraron su. Ɗayar tana faɗin shawarar da ta yanke na rabuwa da Ahmad Tafida. Ƙawar ta ce Ahmad Suleiman Ahmad Tafida kika samu za ki yi wa sarere har damar da kika samu ta subuce, gayan fa ya haɗu ƙarshe sosai yake burge ni. Ina miki kwaɗayin samun sa don akwai aji. Ita kuma cewa ta yi ban da yanda zan yi ne duk wata dabara ta ta ƙare. In ma na ci gaba da nacin bin shi sai dai in ta yaudarar kaina. Dan farkon dawowar shi bayan rasuwar matar sosai yake sauraro na. Har ma ya ce in bashi lokaci zai aure ni idan ya kammala ginin gidan da ya fara. Duk da na razana da jin auren shi da kanwar matar tashi, ya ce mun kar wannan ya dama. Rufaida kuma ta ce mun bai san yarinyar baya son yarinyar, cusa mishi ita aka yi. Kuma na yarda dan na je wajen shi muna tare a ofis ɗin shi, abokin shi ya kawo ta ba ta da lafiya. A gaba na ya wulaƙanta ta. Sai na biyu a sunan Rufaida nan ma ina zaune ta kira shi ya zo ya tafi da ita. Nan take ya halin nashi. Na samu kwanciyar hankali a wannan lokacin, ina ganin ma na samu Ahmad na gama.
Duk da zuciyata na tuno mini yarinyar irin kyanta da take da shi. Saboda na san kyawun da Allah ya bata za ta iya jawo hankalin mijinta. Amma duk da haka Rufaida ta danne ni, wai wannan gajar 'yar talakawa ce, ta daina bani tsoro. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.